اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Duk mutumin da ya nemi ilimi, daga cikin ilimin da ake yinsa don Allah shine ilimin shari'a, amma shi kuma baya neman sa sai don ya samu dan abun duniya, manzala sa ya ce kanshin aljanna ma ba zai ji ba, ko kanshin aljanna. So da haka ilimi yana kima, yana daraja in ya zama don Allah aka yi shi kuma don Allah ake karanta shi. Man ta'allama li ghairi Allah aw arada bihi ghaira Allah falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya nemi ilimi ba don Allah ba, ko kuma yake karantar da ilimin ba don Allah ba, ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama. Ma'ana wutar jahannama ita ce makomansa, ya je ya dan tanadi wurin zamansa tun ma kafin ya je ya bukin din kujeransa, kafin wani ya riga shi, kuma babu mai riga shi din. Saboda haka sai dole mu ji tsoron Allah, dole ya zama mun yi ikhlasi. Al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Ilimi shine fiyayyen abun nema, wanda ya neme shi don Allah shine yafi kowa daraja, amma sai ya zama don Allah. Wa niyya taj'al liwajhi Allah khalisatan innal bina'a biduni al-asli lan yaqumi wa man yakul liyaqula an-nasu yatlubuhu fa aqsir bi safqatihi fi mawqif an-nadami. Hafizul Hakam ya ce ka sanya niyan ka ya zama tsakani da Allah ne. Duk abun da kai shi ba don Allah ba, bai da condition, bai zai dore ba kuma wannan abun. Yace mama duk wanda yake yin ilimi don wani abun duniya ko don a faɗa, mamakin asaran kasuwancinsa, ya yi asara duniya da lahira. Wannan kuma hanya ce irin ta wato ainihin Yahudu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake cewa su daina musanya ayoyin Ubangiji ta'ala saboda wani ɗan abun duniya, su ki faɗan gaskiya, su dinga danne ta. Allah ta'ala ya ce wa iyaya fattaqun, ku ji tsoro na ni, in ji Ubangiji ta'ala. Ni kaɗai za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron wani. Idan ka ji tsoron wani, addinin ka bai zai kyau ba. Ka ji tsoron Allah shi kaɗai, to nan ne addinin ka zai kyau. Aljannan ka a wurin Allah take, wutar jahannama tana hannun Allah, shine zai kare ka daga wutar jahannama kuma ya sa ka a aljanna. Saboda haka mu ji tsoron Allah domin mu samu tsira gobe kiyama. Sai Allah ta'ala ya ce me?
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wala talbisul haqqa bil batili, ya ku Yahudu da Nasara, kada ku dinga cuɗanya ƙarya da abin nan gaskiya da ƙarya. Ka haɗa ƙarya da gaskiya duk su tafi a matsayin gaskiya ne, kada ku yi haka. Sannan wa taktumul haqqa, ku zo ku ɓoye gaskiyan, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna da sani. Wato ku bi gaskiya ita kaɗai, kuma ku faɗi gaskiya zallanta, kar ku dinga cuɗanya ta da ƙarya. Wato abin da ake nufi a nan, kar ku zo kuna cuɗanya gaskiyan da Allah ya saukar, wato a cikin Attaura ko a cikin Injila, ku cuɗanya ta da wani ɓarna wanda ku kuka ƙirƙiro wa kanku wannan abu, ko ka ƙirƙiro wa kanku ga abin da yake cikin Attaura, amma sai ku zo ku yi ƙarya. Wani lokacin za su zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi su yi wani hukunci, sai su ce haka yake a cikin Attaura. Sai manzo Allah ya ce a ɗauko Attaura a karanta. In an zo ana karanta sai su rufe wannan wajen da hannunsu inda gaskiyan take. Irin su Abdullahi bin Sa'ad sai su ce a daga hannunka nan, daga, ana daga sai a ga hukuncin haka yake. Saboda haka sun ƙirƙiro bidiyo'i sun zo sun sa a cikin addinin su, Yahudu da Nasara gaba ɗaya. Shi yasa Ubangiji ta ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihi. Saboda haka Yahudu da Nasara su ne farkon wanda suka fara ƙirƙiro bidiyoyi suna cusawa a cikin addinin su. Shi yasa Qatada yake cewa abinda ake nufi da wannan ayan, la talbisul yahudiyya wan nasraniyya bil islam wa antum ta'lamuna anna dinallahi al islam. Kada ku cuɗanya addinin Yahudu da Nasara da addinin Musulunci. Kun riga kun sani kuma addini a wurin Allah shine addinin Musulunci kadai, shi kadai ne. Allah baya karɓan addinin Yahudu, baya karɓan addinin Nasara, sai addinin Musulunci. Tun daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana ya zama manzon Allah, kowane addini ya rushe sai addinin Musulunci, shi kadai shine addini. To amma za su zo suna cusa Yahudanci da Nasaranci a cikin addinin Musulunci. Wannan shine bidiyoyin da suke sawa. Wannan kuma shine halin kowane dan bidi'a, har yan bidi'an al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da ya zo a Qur'ani, ga abin da ya zo a hadisi, amma sai su dinga cusa wasu abubuwa su bar Alqur'ani su bar hadisi, wanda su suka kirkiro abun ko kuma malamai su suka kirkiro musu. Sai su ce ai wannan shine addini, wannan shine addini din. In kai kaza kana ai ta baka labari wanda ba aya ba hadisi. In an ce manzon Allah yayi, sai su ce maka ai bid'a kala kala ne, akwai mai kyau akwai marar kyau. To waye ce akwai mai kyau din? Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ne, kowace bata kuma wuta za ta kai ka. Sai wani kuma yazo ya ce maka a'a akwai bid'a mai kyau. To yanzu maganar sa zamu bi ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Maganar manzo Allah sallallahu alaihi. To wannan shine shigar da bidiyoyi a cikin abun da yake na shari'a wanda Ubangiji subhanahu wataala ya saukarwa wato ainihin bayinsa. Addinin Allah shine addinin musulunci. Yanzu ba za ka yi mamaki mutumin da zai ɗauki ganga, ƙatuwar ganga, yana yawo a gari, yana waƙa, yana buga ganga, yana rawa, yana ɗaga ƙafansa, yana jefawa, a ce wai hakan ɗin ibada yake da sunan addini ne. Yanzu ba za ka yi mamakinsa ba komin jahilcinka. Ai komin jahilcin mutum ya san wani abu ba addini ba ne. Tunda tun muna yara mun sani fasikai ne suke irin wannan abubuwan, ba wanda yake danganta shi daga addini. Amma yau da gobe, yau da gobe har aka shigar da shi, shi ma ibada ne. Kaga ana yawo, ana buga katuwar ganga, ana jefa kafa, ana waƙa, ana rawa, wai kuma wai lada ake nema a wajen Allah subhanahu wataala. Su ma kuma fasikai da suke yi, su ma sun san haramun suke yi, ba daidai ba ne. Sun san cewa haramun ne, suna ma tsoro za a iya musu wa'azi ma su daina, amma kai kuma kana yi domin a baka lada. An tambayi Imam Malik, aka ce mun ga wasu mutane suna kiɗa da waƙa a Madina, halal ne kiɗa da waƙa? Yace inna ma yaf'alu al-fusaqu indana, fasikai ne suke yin sa a wurin mu, mu ma fasikan ne suke yi, to shi zai zama addini? Tun bai zai baka mamaki ya zo yana kiɗa yana rawa, wai yana zikiri, yayi kiɗa yayi rawa yayi zikiri, wai shi ma addini ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓa yin wannan ba, babu wani daga cikin magabata wanda yayi. To don an tambaya menene hujja akan kiɗa da rawa da zikiri, to sai malamai su ce a'a, mu mun ɗauki zikirin, ku bar mana kiɗa, ku bar kiɗa da rawa ɗin. Wai kiɗa da rawan an bar musu, an ɗau zikirin shine mai amfani. Sai kuma wani kuma an tambaye sai ce a'a, ai kiɗa da rawa ba haramun ba ne, sai dai in ka sa haramun a ciki, amma in zikiri kai ba zai taɓa zama haramun ba. Ka cakuɗa naman kare da akuya kuma ka ce za a iya ci gaba ɗaya, wai ba haramun ba ne, baka ware na akuya da na kare ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kiɗa da waƙa haramun, zikiri kuma halal. Ya za ka zo ka cakuɗa halal da haram? Wala talbisul haqqa bil batil. Ka cuɗanya gaskiya da ɓarna, ka cuɗanya gaskiya da ɓata, shiriya da ɓata, wanda manzo Ubangiji ta ala yi wa Yahudu kashedi akan wannan, kai kuma ka zo ka shiga tafarkin Yahudu. Dama manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in hatta law dakalu juhra dabbin la dakhaltumu. Za ku dinga bin hanyoyin waɗanda suke gabaninku, taƙi da taƙi, zira'i da zira'i, da za su shiga ramin damo kuma da za su ku shiga ramin damon. Sai sabai suka ce Yahudu da Nasara ne ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to su waye in ba su ba? Su waye in ba su ba? Sai yasa duk wata bid'a da zaka gani a duniya wanda musulmi suke yin ta, to sai ka samu asalinta ta samu asali ne daga Yahudu da Nasara, sai dai idan baka san tarihi ba. Su suka fara yi, musulmai sai suka kwaikwaya. Ah, yanzu ba gashi addini namu ana so a mai da shi kiɗa da rawa ba? To yanzu kiɗa da rawa kan ba a coci muka san shi ba? A coci ne, su ne wanda addinin su haka ne dama, ana kiɗa ana rawa a cakuɗa maza da mata. To yanzu mu ma hakan din ne ake yi, wasu su yi kiɗa su yi rawa kuma suna cewa wai addini suke yi, kuma wai ba haramun ba ne. Ga ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka haranta kaɗa ganga da kiɗa da rawa, amma kuma sai a ce maka addini ne. Sannan idan ka ɗauki bautan kaburbura, ai Yahudawa ne suka fara yin sa. Shi yasa manzala sa sama lokacin da zai bar duniya, abin da yake cewa qatalallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, sun riƙi kaburburan annabawan su wurin sallah. Suna zuwa su kewaye kabarin su yi su daga hannu kabarin ya biya musu buƙata, suna yin sallah su fuskanci kabarin. Manzo Allah yana ta maimaita wannan magana lokacin zai bar duniya, kalmominsa na ƙarshe. Mai ruwan hadisi ya ce yuhadhdhiru ma sana'u, ina tsoritar da mu ne kar mu irin abin da Yahudawa suke yi. Amma ba gashi yanzu idan malami ya rasu sai a je a share ɗaki, a binne shi, a kewaye, a yi daɓen ɗakin, a sa masa abubuwa na ƙyalle-ƙyalle, a sa wani ƙyalle mai rubutun zinari, a zo a rufe kabarinsa, a sa kafet a kabarin, a sa fankoki gefe da gefe, a zo ana kewaye kabarin ana zikiri ko ana sallah, a kalli kabarin a yi sallah, ko a ɗaga hannu a roƙi wannan kabarin. Duk gashi na a garuruwan mu nan akwai. Kuma bidi'a ce wanda Yahudu suka fara ƙirƙiro ta, manzala sa sama ya ce Allah ya tsine musu saboda wannan bidi'a din. To kai kuma ka zo ka ɗauki wannan shine ibada, ko ita ce hanyar tafiya aljanna, wai sai ka yi wannan kafin ka tafi aljanna. Abun da ya saba wa addinin musulunci shine zai zama kuma shine musulunci din. To ya kamata mu dinga kula da irin waɗannan abubuwan. Ubangiji ta'ala ya yi wa Yahudu wannan kashedin, mu ma kuma wannan kashedin yana kanmu. Kar mu haɗa barna da gaskiya mu ce wai duk gaskiya ne. Ka shigo da aƙida ta Yahudu cikin musulunci, ka shigo da shirka, ka shigo da bidiyo irin na Yahuda da Nasara, kuma ka ce wai shine addinin musulunci kuma ita ce hanyar tsira. Ina za ta zama hanyar tsira? Hanyar tsira ita ce hanyar annabawa, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hanyar sahabbansa. Yanda magabata suka yi addinin nan, to dole fa sai mun yi addinin kaman haka kafin mu samu tsira.
Amma in ba mu yi irin nasu ba fato ba addinin muke ba, don su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da aka aiko wa addinin ya koya musu. Dole mu ma sai mun yi irin nasu kafin addinin namu zai zama daidai. In kuma muka kirkiro wasu abubuwa daban, to namu daban muke yi, sai mu nemi kuma sakamako a wani wuri daban, amma ba a wurin Allah ta'ala ba. Allah ya kiyaye mu. Ubangiji ta'ala ya ce wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Yahudu da Nasara, kuna ainihin ɓoye gaskiya alhalin kun sani. Kuna ɓoye gaskiya kun sani. Kar ku cuɗanya gaskiya da ƙarya. Kar kuna ɓoye gaskiya kun sani. Kaga abubuwa guda biyu kenan. Mutum ya haɗa ƙarya da gaskiya ya ce gaskiya ne, kuma gaskiya in an zo ana neman ta ɓoye ta bai zai faɗe ta ba. Ga abun da Allah ya ce, ga abun da manzo Allah sama ya ce, amma firka ce ba haka ba ne, ka dinga lalube kana ta wasu misalenka da kwatance kwatancenka a matsayin shine addini. To wannan hanya ce wato ainihin irin ta Yahudu. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kuma yana nan a cikin littattafansu a Taura da Injila, sun sani, amma suka ɓoye, suka ƙi su yadda da wannan, suka ce san ba wannan annabin ba shi ba ne, suka ce wani mutum ne daban, suka ɓoye ilimi. To shi yasa ɓoye ilimi shi ma haramun ne, kuma Yahudawa su suka fara ɓoye ilimi, su suka fara fito da wannan bidi'an. Duk mutumin da ya karatu wajibi ne ya karantar, ba wai mustahabi ba ne, dole sa ne. In bai karantar ba, Ubangiji ta'ala zai tambaye shi. Shi yasa Abu Huraira lokacin da ake matsa masa ya yawaita karantar da hadisi, ya yawaita, ya ce walaula ayatani fi kitabillahi lama haddathtu ahadan hadisan, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wato Abu Hurairah ya ce ba don wasu ayoyi guda biyu ba a cikin Alqur'ani da sai in daina karantar da mutane, da ba zan karantar da su hadisai ba. To amma saboda ayoyi guda biyu nan baka isa kai ilimi a ce baka karantar ba, ya zama wajibi a kanka. Ayoyin suna cewa dukkan mutumin da mutanen da suke ɓoye wato abun da Allah ta'ala ya saukar na hujjoji da shari'a, bayan ya bayyana mutane shi a cikin littafi kuma sun karanta sun sani, suka ƙi su bayyana, Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan Allah ya tsine musu, kuma masu tsinuwa ma sun tsine musu. Sun shiga cikin tsinuwan Ubangiji ta'ala masu ɓoye ilimi. To ina ka ci gaba da ina ka ci ta zama? In dai har kana da karatu ka fahimci addinin Allah, dole ka tashi ka karantar da jama'a don kar ka shiga cikin tsinuwar Allah. Allah ta'ala ya ce sai dai waɗanda suka tuba, suka gyara halayensu, suka dawo suna bayyana ilimin ba sa ɓoyewa. Ubangiji ta'ala ce irin waɗannan zan karɓi tubansu, kuma ni ne mai karɓan tuba, ni ne mai yin rahama. Sai Allah ta'ala ya tausaya maka in ka tuba ka dawo kana bayyana gaskiya. To idan baka karantarwan ma matsala ne, ballantana kuma a ce wai kana karantarwan amma ƙarya kake karantarwa, barna ne kake karantarwa, shirka kake karantarwa a matsayin tauhidi, bidiyoyi kake karantarwa a matsayin sunna, surkulle kake karantarwa a matsayin ibada. Ina zaka kai kanka? Wanda bai bayyana gaskiyan ba ma yana cikin matsala, ballantana wanda ya fito da ƙarya ya ce ita ce gaskiyan. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wannan ɗabi'a ce irin ta Yahudu, kuma Ubangiji ta ya zarge su akan wannan. Duk wanda ya faɗa a cikin wannan to ya kama hanyar Yahudu ne, hanyar wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Hadisi ya tabbata daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil ijami min nar. Duk wanda aka tambaye shi ilimi sai ya ɓoye ilimin ya ƙi ya faɗi gaskiya, za a masa linzami na wuta ranar alkiyama. Wato wuta za ta ci shi har bakinsa ranar alkiyama. In ya buɗe baki sai a ga wuta tana fita, wuta tana fita. A wata riwayan man katama ilman aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil ijami min nar. Duk wanda ya ɓoye ilimi Allah zai masa linzami wato ainihin na wutar jahannama. Saboda dole ne a fito a bayyana ilimi. To idan ba a bayyanar da ilimin shari'a, ina da a samu shari'a ne? Akwai wanda zai zama yana kan shari'a daidai yadda Allah yake so a bauta masa, yadda manzo Allah sallallahu ya zo da wannan addinin ba tare da yana zuwa inda ake karantar da addinin ba? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai kana zuwa wurin karatu, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, nan ne zaka gane addininka. Amma in dai kace da jahilci zaka bauta Allah, to shirme zaka yi. In kuma da bidiyoyi zaka bauta Allah, kana cikin bata ne. In surkulle hira kawai za a je a maka da tatsuniya ya zama a matsayin ilimi, nan ma da kai da babu duk ɗaya ne, gara ma wanda bai je wajen ba. Sai ka je inda ake cewa Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nan ne zaka gane addini na gaskiya ka bi shi, wanda zaka samu tsira wato ainihin gobe kiyama. Ubangiji ta Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Sai Allah ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ubangiji ta'ala bayan ya yi mana nasiha, ya gaya mana halin Yahudu da kuma mu nisanci dukkan irin waɗannan halayen, sai ce wa qimu salata, ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, wato ku yi sallah jam'i. Ku tsai da sallah. Sallah ita ce farkon farilla da Ubangiji ta'ala ya saukar wa bayinsa. Duk zaman da aka yi a Makka, abin da ake koya mutane shine tauhidi. Shekara 13 ayoyin tauhidi da kissoshi na annabawa da al'ummatan da aka halakar da ainihin tarihi na ranar alkiyama da abubuwan da za su faru ranar alkiyama domin imani ya tabbata. Har sai da aka yi shekara 10 a haka. Sannan bayan an yi shekara 10 ana wa'azi, ana tabbatar da tauhidi da imani, Ubangiji ta'ala ya yi Isra'i da Mi'iraji da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗauki manzala sallama daga ɗakin Ka'aba aka kai shi Baitul Maqdis a dare guda ɗaya. Sannan bayan Baitul Maqdis, Malaika Jibril ya ɗauke shi ya kai shi saman bakwai, ya wuce saman bakwai ya je gana da Ubangiji subhanahu wataala. To a nan ne aka farlanta mana salloli guda 50, guda 50 a cikin yini da dare. Lokacin da ya karɓo 50 ɗin ya dawo sama ta shida, dama ya bar Annabi Musa a wurin. Annabi Musa ya ce masa, me ka karɓo wajen Ubangijinka? Ya ce na karɓo al'umma ta sallah 50. Annabi Musa ya ce ka koma, ni na jarraba al'ummatai kafin ka, al'ummanka ba za su iya sallah 50 ba, ka je ka nemi Ubangijinka ya sauƙaƙe maka wannan sallan. Sai ya sake koma wajen Allah ta'ala ya nemi sauƙi, Allah ya rage biyar suka zama 45. Ya sake dawo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya mai da shi, ya sake neman sauƙi, aka rage biyar suka dawo 40. Yana dawowa Annabi Musa na mai da shi, ana rage biyar biyar har sanda sallan ta rage saura ƙwaya biyar. Annabi Musa ya ce me aka baka? Ya ce ta zama ƙwaya biyar. Sai ya ce ka je ka nemi sauƙi, na jarraba al'umma kafin ka, al'umman ka ba za su iya sallah biyar ba, ba za su iya ba. Sai ya ce ka koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai, ni kan na nemi sauƙin, na nemi sauƙin ya yawa, yanzu zan ji kunyan komawa, ba zan iya komawa ba. Shikenan sai fasa komawa. Shikenan yana tafiya, yana tafiya, Allah ta'ala ya sa mai shela ko shi ya shela da kansa, ya ce inni qad amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi wa ujziyu alhasanata ashara. Hadisin Bukhari. Manzo Ubangiji ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu kan nazartar da farilla na, sallah na guda biyar ne, bazan dadawa ba, zan rage ba. Salloli ƙwaya biyar wajibi ne kowa da kowa ya sallace su. Kuma na sauƙaƙe wa bayina, ban ce su yi sallah 50 ba, amma kowace sallah ɗaya tana da ladan sallah 10. Kaga in kai sallah biyar kana da ladan sallah 50 ɗin kenan. An rage wahalan amma kuma ladan ba a rage ba. To innan su ne salloli guda biyar, su ne ake nufi da waqimu salah. Duk inda ka je an ce a tsaye da sallah Qur'ani, to salloli guda biyar ake nufi, wanda aka wajabta mana, aka sharɗa, aka farlanta mana, kuma in mun yi su da mu samu lada guda 50. Hadisi ya tabbata daga Abu Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi ce khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibadi faman jaa bihinna wa lan yudayyi minhunna shay'an istikhfafan bihaqqihinna kana lahu 'inda Allahi ahdun an yudkhilahu al-janna wa man lan ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allahi ahdun in sha'a azabahu wa in sha'a adkhalahu al-janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar su ne na wajabtawa ainihin bayina su je su yi su a cikin yini da dare. Duk wanda ya zo da salloli guda biyar ranar alkiyama bai tozarta komai daga cikin wa'innan sallolin ba, saboda ɗaukansu ba komai ba, ya kiyaye haƙƙinsu, to yana da alkawari a wajen Allah subhanahu wataala, Allah zai shigar da shi aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka masa alkawari in dai kiyaye salloli guda biyar zai shigar da shi aljanna. Amma dukkan wanda bai kiyaye wa'innan sallolin ba ko bai zo da su ba, to bai da alkawari a wurin Allah zai shigar da shi aljanna. In ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama bayan azaba din ya shigar da shi aljanna. Saboda haka in kana son ka tafi aljanna direct, to ka kiyaye salloli guda biyar. Bayan ka tsare imaninka, babu kuma abunda wato ainihin zai biyo baya sai sallah. Sallah ita ce azamul ibadat, ibadan da tafi kowace girma, kuma da ita ne ake samun tsira gobe kiyama. Sai Ubangiji ta ce wa atu zakata, sannan ku ba da zakkan dukiyoyinku. Wajibi ne ka ba da zakkan dukiya. Idan shanu suka kai 30 ka ba da ɗaya, tumaki 40 ka ba da ɗaya, raƙuma 5 ka ba da tinkiya ko akuya guda ɗaya, amfanin gonanka ya kai buhu 6 ka kasa 10 ka ba da ɗaya, dukiyarka ta kai dinari 20 kamar 800,000 zai sama ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. Wannan wajibi ne a kanka, in ba kai ba Ubangiji ta'ala zai taimake ka, zai tambaye ka. Kuma sannan yin wannan zakka ɗin tsarkake dukiya ne. Ubangiji ta'ala zai cire maka dotti-dottin da ke cikin dukiyarka. Amma duk mutumin da baya zakka to akwai dauɗa a cikin abin nan dukiyarsa. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa khudh min amwalihim Sadaqatan tudahhiruhum biha, tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka riƙi wato ainihin zakka daga cikin dukiyansu wanda za ka tsarkake su, ka tsarkake su da wannan ainihin zakka ɗin. So da haka zakka tsarkin dukiya ne kuma tsarkin rai ne. Kai kanka in ka fitar ɗin ka fi jin daɗi, ka fi walwala a zuciyanka. Amma in baka fidda zakka ba, to wallahi kana cikin kunci a cikin zuciyarka. Duk mutane da ba sa fidda zakkan nan, kar kai tamani wai suna da wata walwala a cikin abin nan zuciyansu. Suna cikin matsaloli da tashin hankali da wahala wato ainihin a cikin zuciyansu. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana tsarkake mutum da sababin zakkan da wato yake cirewa. Duk wanda bai cire zakka ba kuma dukiyansa ba ta da tsarki, sannan za ta kasance masa azaba ranar alkiyama, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يهمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suke taskance azurfa da zinari, shine kuɗi, ba sa cire musu zakka, to kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama, ranar da za a zo a dinga narka su akan dukiyan, dukiyan za a mai da ita wuta, a dinga musu lalas a goshinsu da bayansu da sasannin jikinsu, ana ta ƙona su da dukiyar tasu wanda suke jin daɗi da ita a duniya. Mala'iku suna ce musu: haza ma ku fazuqu ma kanastum, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna taskancewa wanda ba ku ba da dukiyansa. Wannan sakamakon abin da kuka tsare ne, kuka ƙi ku ba da dukiya, kuka ƙi ku ba da zakka. Ka je ka aje kuɗi a banki, ka aje kuɗi a gida, ka yi sito sito nasu, ba su da wani amfani a wurinka. Wani ya tara abin da shi da zuriyansa har su mutu ba za su iya cinyewa ba, amma wai ya kasa 40 ya ba da kashi ɗaya, ba talaka haƙƙinsa ba zai iya bayarwa ba. Wannan mutum ya yi asaran duniya da lahira. Saboda haka a ji tsoron Allah, a dinga ba da zakka. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da baya ba da zakkan dukiyarsa za a mai da ita macijiya, maciji wato mai sara, za a nannaɗa masa a wuyansa, sai macijin ya dinga saransa, yana saran fiskansa, yana cewa: ana kanzuka wa ana maluka, ni ne dukiyanka, ni ne abin da ka taskance baka ba da zakkansa ba, ka ɗanɗani abin da ka taskance baka ba da zakkansa ba. Haka zai tashi ci kuma ta ranar alkiyama da maciji yana naɗe a wuyansa yana saransa. To dukiyansa ne kuma aka mayar haka ne. Bayan ta sassare shi kuma sai a mai da ita wuta, a dinga masa lalas, a dinga masa lalas. Kaga wannan bai zai kai labari ba kenan. Saboda haka masu kuɗi su ji tsoron Allah. Ni na yi mamaki wani kwanan ne min waya wai Allah 'yan kasuwan nan a dinga musu wa'azi suna cire zakka. Ni kan na ɗauka 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwan mun nan kan ba wanda ba a cire zakka, sai su manya manyan masu kuɗi ne, biliyoniyoyi, su ne ba sa cire zakka. Waya sai a cikin kasuwoyin mun nan ma akwai wanda ba sa cire zakka. Mutum ya jari miliyon 5, miliyon 10, miliyon 3, bai zai cire zakka ba. Me kake nema? Wani daɗi ka ji ma har wanda zai ruɗe ka ba za ka cire zakka ba? Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Kana jawa kanka azabar Allah, kuma dukiyanka ba za ta yi albarka ba. Ka ɗauki haƙƙin talaka ka bashi, kai kanka za ka fi walwala, za ka fi jin daɗi, kuma dukiyanka za ta fi albarka, za ka samu ainihin falala na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce: warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Ma'ana ku dinga, a can ba da aka ce wa qimu sala, ku tsai da sallah, to a nan a ƙarshe ko sai aka ce to sallan ku dinga yin ta a jam'i, ku dinga zuwa jam'i. Shine ma'anan ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ma'ana ku yi sallah tare da masu sallah, ku dinga zuwa masallaci. Yin sallan jam'i yana da mahimmanci bayan falalan da ke da shi. Manzo Allah sallallahu ya ce: salatul jama'ati tafdhulu ala salatil fazz bi 25 daraja. Sallan jama'a tana fin sallan mutum shi kaɗai da daraja 25, a wata riwayan bi 27 daraja, da daraja 27. Idan kai sallah kai kaɗai za a baka ladan sallah guda ɗaya, ba wai lada ƙwaya ɗaya ba, ladan sallah ɗaya. Amma in ka je jam'i kuma za a baka ladan sallah 25 ko ladan sallah 27. Kuma kowace sallah ɗaya Allah ta'ala shi kaɗai ne ya san iya adadin da ake bayarwa na lada. Sannan hadisi ya tabbata daga Tirmizi, ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu yana cewa: man sami an-nidaa falan yujib fala salata lahu, wata riwayan illa min uzrin. Duk wanda ya ji kiran sallah bai amsa ba, bayi da sallah sai dai yana da uzuri. Bayi da sallah cikakkiya mai cikakken lada sai dai idan yana da uzuri. Saboda haka in kana son sallah mai cikakkiyar falala, mai cikakkiyar lada, ka je masallaci a yi sallah da kai. Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu manya manya, hadisi ya inganta a Sahihi Muslim, ya ce: man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala haula'i salawati haythu yunada bihinna. Yace duk wanda yake son ya haɗu da Allah ta'ala yana musulmi gobe kiyama, to ya kiyaye wa'annan salloli guda biyar a lokacin da ake kiransu.
In an kira sallah ka je jam'i in kana son ka haɗu da Allah musulmi, in ji Abdullahi bin Abbas, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Yace saboda manzon Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sunnanta, ya shir'anta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan al-huda, wato sunnoni na shari'a. Yace to su kuma wayannan salloli guda biyar suna daga cikin sunnoni na shari'a, ka je ka yi su a cikin jam'i. Yace walau sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif fi baitihi lataraktum sunnata nabiyikum walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Abdullahi bin Mas'ud ya ce da za ka bar sallah a jam'i, za ku bar zuwa jam'i kamar yadda wancan mutumin da yake sallah a gidansa baya zuwa jam'i, kai ma ka biye masa, wannan mutumi na unguwar nan wanda ka sani baya zuwa jam'i sallah, kai ma ka biye masa baka zuwa, da kun bar sunnan annabinku. Kuma duk wanda ya bar sunnan annabinsa ya bata, in ji Abdullahi, wato ainihin Abdullahi bin Mas'ud. Sannan sai faɗi falalan zuwa jam'i, ya ce wa ma min rajulin yatatahharu fayusinu at-tahura thumma ya'mudu ila masjidin min hadhihi al-masajid illa kataba Allahu lahu bi kulli khutwatin yakhtuha hasana wa yarfa'uhu biha daraja wa yahuttu anhu biha sayyi'ah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce babu wanda zai yi tsarki, yayi alwala, ya kyautata alwala, sannan ya tinkari ɗaya daga cikin masallatan nan zai je yayi jam'i, face ya kasance duk lokacin da ya wani taku Ubangiji subhanahu wataala zai rubuta masa lada. Idan ya ɗaga, Allah zai ɗaga darajansa da ɗaga wannan takun, kuma Ubangiji ta'ala zai kankare masa zunubansa. Duk taku ɗaya da kai za a rubuta maka lada, a kankare maka zunubi, a ɗaukaka darajanka. Shi yasa kaga muna neman gidaje da suke kusa da masallatai. To amma wanda gidansa yake nesa da masallaci ya fi lada, ya fi samun lada. Abu Huraira ya ce ab'adukum minal masjidi aktharukum ajran. Wanda ya fi ku nesa da masallaci ya fi ku mai yawan lada, saboda yawan wannan taku ɗin. Kai kila taku 10 ka je, sau 10 aka an baka lada 10, an kankare ma zunubai 10, an ɗaukaka darajanka sau 10. Wani kuma sai ya taku 100, kaga lada 100, daraja 100, kankare zunubai sau 100, kaga ya fi ka lada kenan. To saboda haka kada mutum ya ce ai masallaci ya mini nisa, yaushe dan je wannan? A'a, ai akwai lada a wurin Allah ta'ala, lada kake tarawa. Sannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce wala qad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi. Yace mu mun gani, mu sahabbai, abin da muke gani babu wanda zai bar masallaci ba zuwa jam'i sai munafuki wanda yake mai bayyanannen munafurci. A zamanin sahabbai mutum ba zuwa jam'i munafuki ne kawai, wanda kowa ma ya san munafuki ne. To za ka yi ka shiga cikin layin munafukai wanda ba sa ainihin wato zuwa jam'i, musamman sallan asuba da sallan wato ainihin isha, saboda duhu ne ba za a gansu ba. Sannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina rajulaini hatta yuqama fi safi. Yace mutum ya kasance akan zo da shi bai da lafiya, ba zai iya zuwa jam'i shi kaɗai ba, amma mutane guda biyu za su zo ana ɗauke da shi tsakanin mutum biyu, ya dafa kafaɗan wannan, ya dafa kafaɗan wannan, har a zo a tsaye da shi a tsakiyar sahu, a zo a tsaye da shi cikin sahu saboda ya samu jam'i. Sannan an gama sallah a ɗauke shi, mutum biyu su rungume shi, su ɗauke shi su mai da shi gidansa. To kai kuma ɗan ƙaramin zazzaɓi ko ciwon kai ma ka ce ba za ka iya zuwa masallaci ba. To sabon manzo Allah da suka san muhimmancin jam'i, ko mutum ba da lafiya ana ɗauko shi a zuwa ajiye shi a sahu sannan a yi sallan da shi. So da haka jam'i yana da muhimmanci bayan falalan da yake da shi, wajibi ne ka je. Kuma idan kai sallan ka kai kaɗai baka sani ba ko ta yi kyau ko bata yi ba, sannan lada kaɗan da ka samu in kai cikin jam'i, kuma albarkacin jama'a Ubangiji ta'ala sai mana kallon rahama gaba ɗaya, ce yana karɓi sallan bayina gaba ɗayansu, kuma a ninninka ladan sallan har 27 ko 25. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.